رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره ووجودا. لا الذي أرسلته بمحاسن سلب الكريم بها وعلي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Babu tsani kamar yadda take gaban kuke gani, yana da fasali guda shida. Mun yi na farko, lazimtar ƙaunar manzon Allah. Na biyu, lada na ƙaunar manzon Allah. Menene ladan ƙaunar manzon Allah? Na uku, a cikin abin da aka rawaito daga magabata da jagororin addini a cikin ƙaunarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da begen da suke masa. To yau za mu shiga babi ne wanda kai tsaye ya shafi mu ko ya shafi kowa, alamomi na ƙaunar manzon Allah. Kowa da kansa ya auna ya ga me yake da shi, me ba shi da shi. Alamomi na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon kwaikwaya. Na'am.
اعلم.
Alƙali ce ka sani.
أن من أحب شيئا آثره وآثر موافقته.
Duk wanda ya zaɓa abu sai fifita shi kuma fifici dacewa da shi. Duk abin da yake zaɓaɓɓe a wajen ka mai daraja da ka yarda da shi, to in dai ka yarda da shi, to za ka zaɓi dacewa tare da shi.
وإلا.
Idan ba mutum bai zaɓa ba kuma bai zaɓi dacewa tare da abin da yake ƙauna ba,
لم يكن صادقا في حبه.
bai zama magazgaci a cikin ƙaunar manzon Allah ba. Idan baka zaɓi manzon, ko ka zaɓi manzon Allah in baka dace da abin da shi yake ba, to baka zama magazgaci ƙaunar manzon Allah ba.
نعم. وكان مدعيا.
Ya zama kawai ɗan da'awa ne. Eh, ɗan da'awa.
فالصادق في حبه، في حب النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi ne lokuta da yawa sai ka ji haka yan birni ana magana ya ƙaunar manzon Allah. Amma in aka zo magana cika alkawari da abubuwa, sai ka ko mutum ya faɗi ko a haɗa baki da shi a cuci wani. To da ƙaunar da yake a haɗe suke, tare suke. Ana son kamar tagwaye ne guda biyu ba sa rabuwa. Allah ka haɗa mana.
نعم. فالصادق في حب النبي صلى الله عليه وسلم.
Magazgaci a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
من تظهر علامة ذلك عليه.
Wanta zahaba alamatu zalika alaihi. Wanda waɗannan alamun suka bayyana a tare da shi, ga su.
نعم.
Za mu fara kirgawa.
أولها.
Na farko.
الاقتداء به واستعمال سنته. نعم.
Al-iktida'u bihi na farko kenan.
نعم.
Koyi da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Abin da aka ce manzon Allah ya yi kaza, ko ranka yana so ko baya so, in dai ya inganta daga manzon Allah ne, to baka da zaɓi, sai ka iya ikon ka.
واستعمال سنته.
Kuna ji, ba duka halayen manzon Allah ne za a yi kwaikwayon su. Akwai wanda kowa ma in ka ce ma za ka kwaikwayi wanda ka zama makaryaci, ba za ka iya ba. Ba ku misali, shugaba sallallahu alaihi wasallam yanzu mabukaci ya zo, Abin da aka dafa a gidansa ba zai ishi iyali ba, shi ma ba zai ishi gaba ɗaya, sai a mabukaci mabukata sai ce a tattaro wannan abincin da a ba wa waɗannan mabukata, da shi da mutan gidan su zauna haka. Za a yi wannan? Na biyu yanzu ce kuɗin da abin da ya mallaka ba zai kwana da ko kwabo ba. In dai bukatarsa ta ranar ta ƙare, to abin da ya saura ba zai iya bacci ba sai ya ware shi. Za mu yi kwaikwayon? Suna nan da yawa. Sun wani suna nan da yawa waɗanda ba za su kwaikwayi ba sai dai a kwatanta. Allah ya ba mu ikon kwatanta. Na farko a iktida'u
نعم. واستئبال سنته.
Da aiwatar da sunnarsa.
نعم. واتباع أقواله.
Na uku kenan, da bibiyar maganganunsa. To abin da aka ce wannan manzon Allah bai faɗa, to ba kan zai.
نعم.
Kamar Imamu na Shafi da muka faɗa ko ya ce ba wani abu a cikin sunan ma'aikin Allah kawai sai bi. Na'am.
نعم. وأفعاله.
Da bibiyar aikinsa.
نعم. وامتثال أوامره.
Abu na biyar, da karɓar umarce-umarcensa. Duk abin da aka ce shi ya ce a yi, to shi kenan, ba ka da.
نعم. واجتناب نواهيه.
Da nisantar hane-hanensa.
والتأدب بآدابه.
Da kuma ladabtuwa da daban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. في أسره.
A cikin tsananinsa.
ويسره.
Sauƙinsa.
نعم. ومنشده.
Da nishaɗinsa, shi ne ƙaunar.
نعم. ومكرهه.
Da ƙyamarsa.
نعم. وشاهد هذا قوله تعالى.
Abin da ke tabbatar da wannan shi ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Yace idan kun kasance kuna ƙaunar Allah, to ku bi ni, Allah sai so. Ma'ana ku kwaikwaya rayuwata, rayuwata ta zama koyi a tare da ku, to Allah sai so.
وإيثار ما شرعه.
Da zaɓar abin da ya shar'anta.
نعم. وحب عليه على هوى نفسه.
Wa habba alaihi, da kuma kwaɗaitarwa a kansa ala hawa nafsi, bisa abin da zuciyarka take so, ka sarauta manzon Allah akan zuciyarka.
نعم.
Sai abin da manzon Allah yake so ya ce ai shi za ka yi. Zuciyarka ka turbuɗe ta, ta bi maganar manzon Allah, ta bi maganar Allah, ta bi maganar manzon Allah.
وموافقة شهوته.
Da kuma dacewa da sha'awarsa.
نعم. قال الله تعالى:
Ubangiji ya ce,
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
walau kana bihim khasasa. Sai Allah ya ce man yuqa shuha nafsi fa ulaika humul muflihun. Haka Allah ya ce. Yace waɗannan da suka zauna a gida addara shine Madina kenan. Wal imani, da imani, min qablihim, kafin su, yuhibbuna man hajara ilayhi. Ansaru kenan, suna ƙaunar wanda suka hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba sa samu a cikin kirjinsu wata buƙata mimma utu, daga abin da Allah ya ba su. Wa yuthiruna ala anfusihim, suna zaɓin buƙatar wasu a kansu. Ɗan uwansu in yana da buƙata, sai su fifita buƙatar ɗan uwansu a kansu. Walau kana bihim khasasa, wanda suna da matsananciyar buƙata, sai su fifita buƙatar ɗan uwansu su haƙura tasu buƙata. Wannan kirari kenan da Allah ya wa mutanen Madina. Rawa da a duniya ba a taɓa samun al'ummar da ta taɓa irin abin da mutan Madina suka yi ba. Da muhajiru suka zo musu, idan mutum yana da jari na 10,000 a cikin wanda suka zo daga Makka, sai ya zaɓi wani, sai ya ba shi 5,000, shi ma ya ɗauki 5,000 ya ce mu je kasuwa mu nemi arzikin Allah. Mutumin Madina matansa biyu, ga wanda ya zo bai da mace, sai ce na baka, zo mu je ka zaɓi mata wacce ka fi so a cikin biyu. Kuna ji ba? Kuna jin wannan harka ba? Biyu, matan ka biyu, sai ka kai shi ka ce Ya zaɓi wacce ya fi so. Wataƙila yana ɗaukar yarinyar ya maka tsohon. Ita kuma ta fi dacewa da kai. Wannan me wannan ba imani ba ne? Tun da ake a duniya an taɓa samun wata al'umma sun yi gona a su raba biyu su ba wa wanda ya zo daga Madina su su ɗauki rabi. Ba a taɓa wannan ba. Ba a taɓa wannan ba sai mutanen Madina. Na'am.
نعم. وإسحاق العباد في رضا الله تعالى.
Kuma suna fusatar da bayi a cikin neman yardar Allah. Ma'ana ba ruwansu da fushin kowa in dai Allah ya yarda da su shi kenan.
نعم. حدثنا القاضي أبو علي الحافظ حدثنا أبو الحسن الصيرفي وأبو الفضل بن خيرون قال حدثنا أبو يعلى البغدادي وحدثنا أبو علي السجي حدثنا محمد بن محبوب حدثنا أبو عيسى حدثنا مسلم بن حاتم حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري عن أبي عن علي بن زيد عن سعيد بن مسيب قال قال أنس بن مالك رضي الله عنه.
Wannan hadisin Tirmidhi ne.
نعم. قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuna jin Anas ɗin dalle namu ko? Kuna jin Anas ɗin namu? Tunda aka ce babu shi. Baya cikin jama'a sahabbai. Ba ma ya ciki gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni,
نعم. نعم. يا بني.
ya kai ƙaramin ɗana.
نعم. إن قدرت أن تصبح وتمسي.
Saboda shi abin da ya faru, shugaba da ya zo Madina, duk mutan Madina kowa yana kama manzon Allah gudunmawa. Shi ba ba sa ba abin da za ta kawo. Ba ta da abin da za ta bayar. Sai ta tuso shi a gaba ta kawo shi gaban manzon Allah. Ta ce ya Rasulullahi, gashi nan na baka shi har abada. Eh, ta ba da komai ai. Shikenan ya zama a cikin gida yake, ɗan cikin gida ne. Eh, manzala idan yana bacci yana iya zuwa ya gyara masa shimfiɗarsa. Har cikin gida yake lokacin asuwakinsa zai shiga ya ɗauko mara asuwakinsa ya kama masa. Idan lokacin ya akwai wasu lokuta da yake taje kansa, shi zai ɗauko targeshen ko kenan ko? Ya tattaje masa gashinsa. In lokacin sa kwalli ya san lokacin da zai je ya ɗauko masa kwallin ya kama masa. Idan ya sa kuma ya sa rigarsa, shi sai na Anas ya sa rigarsa ya goggoge inda bai yi daidai ba a jikin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa suka ce ai baya cikin rundunar sahabbai. Allah Allah mana maganin wannan.
نعم. إن قدرت أن تصبح وتمسي.
Yace da sayyidina Anas, ya ƙaramin ɗana. Eh, ya ƙaramin ɗana. Yace idan ka samu dama kai asubanta ka yammanta,
ليس في قلبك غش لأحد ففعل.
zuciyarka babu a cikin zuciyarka hikidi da ƙiyayya ga wani, to ka aikata haka.
نعم. ثم قال لي.
Yace da ni, ya kai ƙaramin ɗana Anasu,
يا بني. نعم. وذلك من سنتي.
wannan ka rayu ba kowa a zuciyarka, ba ka ƙin kowa, ba ruwanka da Zaidu ko Amru, kai kawai kana gaban Allah. Ko wani ya taɓa ka ka ce sai ka rama ko kaza, babu. Ka manta da kowa, kai kawai kana gaban Allah. Wannan yin wannan to yana daga sunnata. Ka rayu kakka riƙe kowa.
نعم.
Ka ce an maka kankara za ka ne ta ce a'a, ba na wanda hasken manzon Allah ya dire masa ba. Wanda hasken manzon Allah ya dire masa kana yana kane masa rikici ce ko baka yi ma sai ya yafe maka. Sai ya yafe maka.
ومن أحيا سنتي فقد أحبني.
Yace duk wanda ya raya sunnata to haƙiƙa wannan ya so ni, shi yake so na.
نعم. نعم. ومن أحبني كان معي في الجنة.
Wanda kuma ni yake ƙaunata lalle yana tare da ni a cikin aljanna.
نعم. فمن اتصف بهذه الصفة.
To wanda duk isufanci da wannan sifa ta ƙaunar manzon Allah da kwatanta aiki da kwatanta rayuwarsa,
نعم. فهو كامل المحبة لله ورسوله.
wannan shi ne mai cikakkiyar ƙauna ga Allah da manzon Allah.
نعم.
ومن خالفها
Wanda ya saba wa wannan kwaikwayo
في بعض هذه الأمور
a cikin shashin waɗannan lamura, fa huwa naqisul mahabba, wannan mai tawayen ƙauna ce, ƙaunarsa ba ta cika ba.
فهو ناقص المحبة. نعم. ولا يخرج عن اسمها.
Amma ba zai fita daga sunan ba, za a ce da shi ba mai ƙaunar manzon Allah haka, amma akwai wanda ya fi shi cika a ƙaunar manzon Allah, wanda yake da cikakken kwaikwayo ga manzon Allah to ya fi shi cika.
ودليله قوله صلى الله عليه وسلم:
Dalilin sa faɗinsa sallallahu alaihi wa sallama, lillazi haddahu fil khamri, a cikin wanda aka yi masa haddi, ya sha giya sai aka yi masa haddi,
الذي حده في الخمر، للذي حده في الخمر فلعنه بعضهم.
sai shashin sahabbai suka tsine masa.
نعم.
Ya sha giya an masa haddi, sai kuma suka tsine masa.
نعم. وقال ما أكثر ما يؤتى به.
To laifin shan giya da wannan haddin ai ya sarayar da laifi. Allah ba zai ba. Allah ba zai ba.
نعم. وقال ما أكثر ما يؤتى به.
Eh, sai ya faɗi abin da mafi yawan abin da ake zuwa da shi.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تلعنوا،
Manzon Allah sai ya ce, a'a, kan ku tsine masa.
نعم، فإنه يحب الله ورسوله.
Saboda shi yana ƙaunar Allah da manzon Allah, kan ku tsine masa saboda yana ƙaunar Allah da manzon Allah.
نعم.
Ai an fahimta. Haka wace mace ita ma ta yi zina, aka jefe ta. Da aka jefe ta, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce to a tafi da ita a je a haɗa ta, an haɗa ta a yi masa magana. Da aka haɗa aka zo aka gaya masa, ya ce da sahabbai ku tashi mu je mu sallace ta. Sai na Umar sai ce ya Rasulullahi bai tun ba. Ya ce Umar ta yi tuban da ya ishi mutanen Madina. Wannan haddin da aka yi mata ya kankare zunubanta, ta yi tuban da wannan tuban ya ishi mutanen Madina gaba ɗayan. Aka je aka sallace ta. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan ma sai mu koyi abubuwa da yawa. In ka ga mutum yana wani abu na sabon Allah, haƙƙin ka kai masa addu'a. Amma ba kai wata magana ba ko ka ci ko ka bata da shi ko kai wata magana. In Ubangiji kai ya ga dama a wannan matsayin ya za ka yi? Saboda haka haƙƙinka sai kai masa kyakkyawar addu'a. Kai masa kyakkyawar addu'a. Shi yasa dama kullum Allah ya tsara mana muna ta ihdinas siratal mustaqim. Alal aqalli kullum duk mai sallah ko baya nafila, alal aqalli kullum zai faɗa sau 17. Adadin salloli guda biyar. Da koyi 17. Ballantana za a ƙara da nafila. Ihdinas siratal mustaqim.
ومن علامات محبة النبي صلى الله عليه وسلم
Yana daga alamar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
كثرة ذكره.
zikirhi lahu, yawan ambato gare shi.
نعم. ومن أحب شيئا أكثر ذكره.
Wanda duk yake son abu za a daina yawan maimaita shi.
ومنها كثرة شوقه إلى لقائه.
Ina daga ƙaunar manzon Allah rashin yawan begen mai ƙaunar zuwa haɗuwa da manzon Allah nan fa kuma.
فكل حبيب يحب لقاء حبيبه.
Saboda ai to duk masoyi ba yana so ya haɗu da masoyinsa ba. Eh? Shi ɗan adam wato kamar yadda nake faɗa, na sha faɗa, ina da ɗabi'u guda rigima ce da ɗan adam. Allah ya kwaɓa ɗan adam da rigima, sai isa mahallicin sai ya dinga sa mahallicin sai yi abin da shi ba haka ya tsara ba. Kun ga dai ɗan adam yana son tsawon kwana, yana son shekaru. Jiya ne ba yake faɗa Allah ne mai ba mu tsawon kwana, amma kuma ba ya son tsufa. Haka ne? Haka ne? Ɗan adam yana son tsawon kwana, amma ba ya son tsufa. Shi kuma Ubangiji ya tsara in dai ya baka tsawon kwana, to tsufa zai cin maka. Haka ya tsara. Abu na biyu, ɗan adam yana so in wadaka da dukiya, a ba shi kuɗi ya yi ma shasha, amma ba ya son hisabi. Haka ne? To shi kuma ya saba in dai ya baka to sai maka duk abin da ya baka sai maka hisabi, ko ilimi, ko mulki, ko kuɗi, ko farin jini, ko fana'a, duk abin da Allah ya baka to sai maka hisabi a kansa. Haka al'adarsa take.
To, na uku shine wanda duk ya shafe mu. Yanzu duk mun ce Allah sa mu ga manzon Allah. Sai mu ce amin, amma wanda yake son mutuwa. Kuma ba za a haɗu da manzon Allah ba sai an mutu. Sai an rasu. Ko ba sai an rasu ba. Akwai wani bawan Allah a goma shi ma baya son mutuwa, nake ce da shi ai ban da kai ba za ka mutu ba, ta sama za ka tafi. Ce yawa ma da Allah saka maka. Ɗan adam baya son mutuwa, kuma bai baya son mutuwa, yana tsoron mutuwa. Bai kamata mumini kuma ya ji tsoron mutuwa ba, saboda idan ka mutu da masoya za ka haɗu. Dan ba za ka haɗu da masoya ba sai ka mutu. To don me za ka ji tsoron mutuwa? Ai bai kamata mumini ya ji tsoron mutuwa ba. Tanadin ta kawai a aiki na gari shi kenan. Duk sanda za ta zo ta zo, ana sa a cika da imani, kuma ana sa ana kan sunnar ma'aikin Allah. Amma ba tsoronta ba, ita kan dole sai ta zo. A wani lokaci har tunani nake ina cewa to Ubangiji in yi mana tambaya akan waɗannan abubuwan za mu ji kunya. Mun fi ƙaunar duniya da kuɗi akan Allah. Haka ne? Haka ne? Garin yaya muka zarme da san abun duniya fiye da mahaliccinmu? Mun fi tsoron mutuwa fiye da mahaliccinmu. Mun fi tsoron mutuwa fiye da mahaliccinmu. Inda muke tsoron mutuwa da haka muke tsoron mahaliccinmu, ai da abubuwa ai da sun yi kyau. Sannan yadda muke son abun duniya da haka muka zarme a san Allah, da abubuwa sun yi kyau. Da abubuwa sun yi kyau. Allah ya tsarkake zuciya. Allah ya ba mu salaha. Allah ya ba mu ikon kwaikwaya shi. Na'am.
وفي حديث الأشعريين عند قدومهم المدينة.
Lokacin da Ash'ariyawa suka zo, jama'ar Abu Musa Ash'ari, lokacin da suka zo Madina.
Na'am. أنهم كانوا يرتجزون.
Suna sama waƙa suna ce gadan nalqal ahibba
محمد وصحابه.
Gobe za mu haɗu da masoya. Shayabu da abokansa sallallahu alaihi wasallam.
ولقدم قول بلال ومثله.
Wannan mun gabatar da shi ya faɗin Sayyidina Bilal da ya ga ya kusa cikawa. To a ajalinsa ya cimma ajalinsa, sai suka je na cewa gadan nalqal ahibba Muhammadu wa sahaba. Ana gobe zai mutu, abin da ya taɓa take. Gobe za mu haɗu da masoya Muhammadu da sahabbansa. Washe gari ku sai ya rasu. Dama su roƙon mutuwa su. Ba za ka taɓa samun mutumin da yake roƙon mutuwa ba sai sahabban manzon Allah. Na'am.
قال عمار قبل قتله.
Sai na Ammar ya faɗa kafin a kashe shi.
نعم. نعم. وما ذكرنا من قصة خالد بن معدان.
Da abin da aka faɗa daga kisar Khalid ɗan Ma'dana.
نعم. ومن علامات مع كثرة ذكره.
Da daga min alamatihi kenan.
نعم. ومن علاماته مع كثرة ذكره.
Yana daga cikin alamar ƙaunar manzon Allah.
نعم. تعظيمه له.
Aka karanta zikiri tare da yawan ambatansa, ta'azimu lahu, girmamawa gare shi.
نعم. وتوقيره.
Da kuma girmama shi.
عند ذكره.
Ga lokacin ambatansa. Da an ce Muhammad, duk an ci sallallahu alaihi wasallam.
وإظهار الخشوع.
Da bayyana tsoron Allah.
والانكسار مع سماع اسمه.
Da tare da jin sunansa sallallahu alaihi wasallam.
نعم. قال إسحاق التجيبي.
Malam Ishaq Tujibi ya ce,
كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قالوا لا يذكرونه.
Alamunsa kenan, alamun ƙaunar kenan. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance ba sa ambaton manzon Allah illa khashu, sai tsoron Allah ya kama su.
إلا خشعوا. وقشعرت جلودهم.
Sai tsigar jikinsu fata su ta tashi.
وبكوا.
Sai sun yi kuka saboda sun tuna wanda yake ce musu Allah ya ce, Jibril ya zo ya ce da ni kaza. Yana ta musu jin gora a hankali, a hankali, a hankali. Duka mutuntaka wacce take ba ta alkhairi ba, duk ya raba su da su, ya tsarkake su, ya tura su wajen mahalicci, suka zama yardaddun Ubangiji. Suka gane alherin da ya musu. Yayin da ka gane alherin da mutum yake maka, me ya rage maka? Sai ƙaunarsa.
Sai ka ji kana ƙaunarsa, sai ka ji ka yarda da shi. Sallallahu alaihi wasallam.
وكذلك كثير من التابعين منهم.
Haka yawa yawa daga cikin tabi'ai.
يفعل من ذلك محبة له وشوقا إليه.
Akwai wanda suke aikata wannan saboda ƙauna ga manzon Allah da bege zuwa gare shi.
ومنهم من يفعله تعذيبا وتوقيرا.
Akwai wanda yake aikata haka ta saboda kwarjini da kuma girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومنها محبته لمن أحب النبي صلى الله عليه وسلم.
Yana da ƙaunar manzon Allah. Wa min ha mahabbatuhu liman ahabba an-nabi sallallahu alaihi wasallam. To yana da ƙaunar manzon Allah ka ƙaunaci wanda yake ƙaunar manzon Allah. Aka ce da kai wani masoyin manzon Allah ne, sai ka ji kana ƙaunarsa. Kaman man wa man huwa bi sababi.
ومن هو بسببه
Wanda kuma saboda sababin manzon Allah ne.
من آل بيته وصحابته.
Daga mutanen gidansa sai a ji ana ƙaunarsu, sai a ji ana son su, saboda sun haɗa jini da manzon Allah, sahabban manzon Allah ne. Wa sahabatihi, ina daga cikin alamar cewa ana ƙaunar manzon Allah a ji ana ƙaunar sahabbansa.
من المهاجرين والأنصار.
Daga wanda suka taho daga Makka, Quraish da sauransu, suka zo suka tada Ausu da Khazraj.
وعداوة من عاداهم.
Yana daga ƙaunar manzon Allah ƙin waɗanda suke ƙin manzon Allah. Kaji ba ka da wata mu'amala da su, ba ka da wata alkunya da su, ba kai ba su.
وبغض من أبغضهم.
Da ƙin wanda yake ƙin su,
وسبهم.
wanda yake zagin su, su sahabban ko kuma su sahabban ko kuma su ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فمن أحب شيئا أحب من
Hasanu kenan. Sai na Hasanu kuma ba Hussein, sai na Hasanu kawai. Yace Ubangiji ne ina ƙaunarsa, ka so duk wanda yake ƙaunarsa.
وقال
Wannan shine ƙa'idodin da ake bi yanzu ake ta damfarar mutane da ita. Cewa sharaɗi ne idan kana ƙaunar ‘ya'yan gidan manzon Allah kuma sai ka gaggaya wa sahabbai magana? Sharaɗi ne? Ba sharaɗi ba ne. Sharaɗi shi ne ka so Ali Muhammad, ka zo sahabatu Muhammad, shi ke na imanin ka ya cika.
وقال من أحبهما فقد أحبني.
Ya ce, wanda ya so sai na Hassan da Hussein, to babu shakka yana ƙaunata.
ومن أحبني فقد أحب الله.
Duk wanda yake ƙaunata babu shakka yana ƙaunar Ubangiji.
ومن أبغضهم فقد أبغضني.
Wanda yake ƙin su, hakika ƙina yake yi.
ومن أبغضني فقد أبغض الله.
Wanda ko yake ƙina, to babu hukunci, babu shakka ya ƙi Allah, yana ƙin Allah.
وقال الله الله في أصحابي.
Ya ce, a hirɗinku, a hirɗinku a cikin sahabbaina. Haka manzon Allah ya ce. Kun ga bin nasab kenan fihi ma ku. Allah Allah, kai ka ce Allahu Allah sai kai nasba. Allah Allah. Ai ittaqu wahzaru, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah a cikin sahabbaina.
لا تتخذوا غربا بعدي.
Kar ku riƙe su karan bara bayana.
فمن أحبهم فبحبي أحبهم.
Wanda duk yake ƙaunar sahabbai ba dan kowa yake ƙaunar su saboda ni ne.
ومن أبغضهم فبغضي أبغضهم.
Wanda kuma yake ƙin su ba don kowa yake ƙin su ba, don ni ne, don baya ƙaunata ne, shi sa shi baya ƙaunar su.
فمن آذاهم فقد آذاني.
Wanda duk ya cuce su ko da zagi ko da mummunan ambato, to ni ya cuta.
ومن آذاني فقد آذى الله.
Wanda duk ya cuce ni ya cuci Allah.
ومن آذى الله يوشك أن يأخذه.
Wanda ya cuci Allah a kowane lokaci zai iya damƙarsa, zai karya shi ta inda bai tsammani. Shi ne Imam Malik yake ba da fatawa. Yace cin mutuncin sahabban manzon Allah. A cikin sha'anin sahabbai Imam Malik wannan hadisi shi ne yake cewa wanda duka suke zagin sahabbai kashe su za a yi, hukuncin su kisa ne. Yace man shatama ahadan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam aw min al-khulafa aw Muawiya aw Amr bin al-As Wa in qala kulluhum abada ala dalalin wa kufrin qutila. Duk wanda ya zaɓi waɗannan ya ce suna kan halaka. Eh? To hukuncinsa suna kan ɓata, suna kan halaka, to a kashe shi, saboda ya saba nassoshi na Alƙur'ani kuma ya saba nassoshi na hadisi wanda ga su muna ta faɗar su. Yanzu ma ga wasu guda uku zan ƙara muku akan fahimtar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu nasi yarjuna najata illa man sabba ashabi. Kullu nasi yarjuna najata illa man sabba ashabi fa inna ahla al-mawqif tal'anu. Kowane mutum inda yana la ilaha illallah ana sa ran zai tsira, sai masu zagin sahabbai. Su kam a fagen alkiyama za a yi ta tsine musu albarka. Allah ya kiyaye.
Amin.
Hadisi na gaba ya ce man sabba ashabi fa alayhi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Duk wanda yayi wa sahabi na sabu, to tsinewar Allah a kansa, tsinewar mala'iku a kansa, tsinewar mutanen kirki a kansa. Gaba ɗayan mutanen kirki suna tsine musu albarka. Kuma la yaqbalu Allahu minhum sarfan wala adla. Allah ba zai karɓi farillarsa ba ko sunnarsa. Duk mai zagin sahabbai Allah ba zai karɓi farillarsa ba ko sunnarsa. Wani hadisi
Ba da cin kina bishi sallah kenan.
Dama babu masa sallah. In dai ka tabbatar ba ka bin, ba za ka bi sallah. Fi su dama su waɗannan mutanen mu a malikiyance dama ba a bin su sallah ba. Saboda ma sallar ka sallar su ma ba irin taka bace. Eh, har auren. Sallar su ba irin taka bace. Domin akwai la'ana da suke wa manya-manyan gumakan Quraysh, wai Abubakar da Umar ke. In kai suna cewa manya-manyan gumakan Quraysh guda biyu, wai sai na Abubakar da Umar. Manzo Allah ya ce man hafazani fi ashabi, wanda duk ya kiyaye ni a cikin sahabbaina, kuntu lahu hafizan yawmal qiyamah, ranar alƙiyama ni ma zan kula da shi, ba zan bar shi ya tozarta ba. Wanda ku tozarta sahabbaina ya ci mutuncinsu, to ranar alƙiyama ba ruwana da shi, ba ruwana da shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka ya kamata mu kula da kyau, mu kula da kyau, mu san abin da muke ciki. Addinin musulunci ba wasa ba ne. Addinin musulunci ba wasa ba ne. Allah ya ba mu albarkacin su.
Amin.
Kuma mu a wajen mu duka sahabbai duk adalai ne. Duk adalai ne. Kai ka san wanda ba adali ba.
عبد الله بن مغفل.
A cikin hadisin Abdullahi dan Mughaffal.
قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, Ya Rasulullah.
يا رسول الله. إني أحبك.
Lallai ni ina ƙaunar ka ya Rasulullah.
قال.
Unzur ma taqulu. Yace ka kusan abin da kake faɗa, sake faɗa, me ka faɗa? Yace ya Rasulullah, wallahi ni
قال والله إني أحبك ثلاث مرات.
Ya faɗa su.
قال.
Sai ya ce,
إن كنت تحبني فأعد
in ka kasance kana ƙaunata,
فأعد للفقر تجفافا.
Ka tanadi lufudi ga abin da yake buƙatuwar rayuwa. Abin da malamai suka ce a nan.